Bayan Allah masu daraja, kasancewar yau muna cikin yanayi na ruwa, a koda wani lokaci ruwa na iya gocewa, za a iya ganin lokaci ya yi mana kaɗan, don haka za mu takaita abin da ya samu sai mu yi haƙuri da shi har zuwa Juma'a ta gaba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka a daminanmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah Ta'ala ya shirye da shi ba ka taɓa samun wanda zai batar da shi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Lallai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku bayan Allah masu daraja, mu sani cewa lallai shi mutum, mutum da kake ganinsa to ƙasashe ne. Mutum da kake ganinsa, in dai mutum ne karan kansa, to ƙasashe ne, ajizun bi nafsihi, ƙasashe ne shi karan kansa. Duk abin da mutum zai yi to sai gazawa ta bayyana, sai ta bayyana cewa shi ƙasashe ne, yana neman taimako, in dai mutum ne zai yi abin. Don haka mutum ya san haka, mai imani ya bambanta da wanda baya da imani, wanda ya san Allah ya bambanta, a ga bambanci tsakaninsa da wanda bai san Allah ba. Sanin Allah bawa ke sa ya sallama wa Allah cewa shi ƙasashe ne, babu abin da yake iya yi. Kuma shi mutum ajizun ne an ta haƙiƙi sharri wal khairi li nafsihi. Mutum baya iya kawo wa kansa wani amfani, haka nan baya iya kawo wa kansa wani abu na cuta, face sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shigo ciki. In dai mutum ne baya iya samun nasara sai da taimakon Allah. In dai mutum ne baya iya samun ci gaba sai da taimakon Allah. Kuma taimakon Allah nan yakan kawo shi ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Sai Allah ya kawo taimakonsa ya yi wani abu da yake ganin cewa yanzu ya kirkiro wani abu. Yau abubuwan da wasu suka kirkiro shekaru da suka wuce, yau idan wasu yara suka gani sai su yi masu dariya. Misali, yanzu ka ɗauko irin wayan nan da ake sa ɗaya nan ɗaya a baki. Idan yara suka gani sai su ce, "Wai wannan ma waya ce?" A lokacin wanda ya wannan shine mafi basira, shine mafi iyawa, kuma iya abin da zai iya kenan. Amma yau an waye gari abin da ya zama abin dariya, saboda Allah ya gwada wa bawa gazawarsa. Yau abin da muke a kai na ci gaba, wata rana za a kai lokacin da zai zama ƙauyanci. Ana tafiya ana ƙara samun basira. Mutum bai iya sama wa kansa komi sai idan ya liƙe wa Ubangiji. To idan mutum ya gane haka, kenan yanzu dole sai ya haɗa da roƙon wa? Da roƙon Allah, wanda wannan shine abin da huɗuba take magana a kai, addu'a da mahimmancinta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni ga manzansa Annabi Muhammad, yake cewa ka gaya musu, qul la amliku li nafsi darran wala naf'an. Ka gaya ma waɗannan mabiya naka da waɗanda suke ƙalubalantar ka cewa kai wannan manzo Annabi Muhammad da duk wani mutum ɗaya daga cikinsu, la amliku li nafsi darran wala naf'an, ban mallaka wa kaina wani amfani ba ko cutarwa, bi ma'ana ba na iya amfanar da kaina. Ka gaya musu cewa kai karan kanka ba ka iya yi wa kanka amfani. Idan an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa bai iya wa kansa amfani, baya iya cutar da kansa sai abin da Allah ya so. Wannan manzon Allah kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi rashin lafiya, bai iya ba kansa lafiya ba sai da ya bari Allah ya bashi lafiya. Manzo sallallahu alaihi wasallama an yi yaƙi, an cutar da shi, an ji man rauni, bai iya kawo wa kansa nasara ba sai dai ya koma ya roƙi Allah nasara. Kenan wannan magana mai take nunawa tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan mu, la amliku li nafsi darran wala naf'an. Ban mallaki komi ba na amfani ga karan kaina, na cutatuwa ma haka, sai abin da Allah ya so. Don haka manzo sallallahu alaihi aka ce gaya mana, walau kuntu a'lamul ghaib, da a ce ina da ilimin gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi, wa ma massani su'u, da ban bari wani mummuna abu ya shafe ni ba.
To amma manzon Allah bai san gaibu ba, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Wannan zai gwada maka dole sai bawa ya koma ga Allah, ya roƙi Allah. Don haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ya ku bayi ku roƙe ni, in dai kun roƙe ni zan karɓa muku. Ku roƙe ni, idan kuka roƙe ni Allah ya ce na yi alkawarin zan karɓa muku. Amma wannan addu'a ta gagare mu. Abinda bawa zai buɗe baki ya ce ya Allah ka yaye man masifa, ya gaza. Wani ma madadin ya roƙi Allah alkhairi sai ya roƙo Allah sharri. Idan yana da ɗa sai ya ce Allah ya tsine wa ɗan. Idan yana da mota sai ya ce wannan tsinanniyar motar ko wannan tsinannen gidan. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana mu yin wannan. Duk abin da za ku roƙa ya zama alkhairi. Don haka mu sani cewa dama ce Allah ya ba mu ta roƙon shi kuma ya buɗe mana ƙofa. A yau a duk duniya ba na ganin akwai waɗanda suka fi mu cancantar komawa ga Allah wurin addu'a. Shugabanni zalunci. Muna cikin zaluncin shugabanni. Muna roƙon Allah ya shiryatar da su. Manzo sallallahu alaihi bai koyar da mu mu tsine wa shugaba ba. Muna roƙon Allah ya shiryatar da su. Allah ya nuna musu daidai ya ba su ikon bin sa. Ya nuna musu kuskure ya ba su ikon kauce masa. Muna roƙa musu Allah ya shiryatar da su. Wanda ba mai shiryewa ba ne, muna roƙon Allah ya kare al'umma daga sharrinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya nesa da shi. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu, waɗanda suke cutar da al'umma, masu yin me ake cewa one chance, ka zo ka ga gawa an yadda ta a titi an kashe mutum, wannan barna ce a bayan ƙasa. Masu zuwa gari gari suna kashe mutane, wannan barna ce. Da kafirai da ke kai hari garin musulmi su kashe su, duk wannan barna ce. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, duk mutumin da ke da niyyar cutarwa gare mu da addinin mu da al'amarin mu, Allah ta'ala ya mana maganinsa. Ya ku ƴan uwa masu daraja, addu'a tana da matuƙar mahimmanci a rayuwarmu. Matan aure a gidaje, ku mai da hankali wurin yin addu'a alkhairi ga mazajenku da 'ya'yanku. Ya ku iyaye, ku mai da hankali wurin yin addu'a alkhairi ga 'ya'yanku. Ya ku 'ya'yaye, ku mai da hankali wurin yin addu'a alkhairi ga iyayenku da suka koma ga Allah, da waɗanda suke rayuwa, ku yi musu addu'a alkhairi. Ya ku jama'an musulmi, mu mai da hankali wurin roƙon Allah, abin da ya lalace a ƙasar nan Allah ya gyara mana shi. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Mu roƙi Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan hauhawa abinci yau a ce mudin shinkafa 1,000 da wani abu, mudin garin masara ₦400, jama'a talaka ya shiga uku. A koma ga Allah, a roƙi Allah. Babu wani shugaba da zai iya kawo mana mafita sai idan mun samu taimakon Allah. Babu wani wanda zai iya kawo mana yadda za mu yi sai idan mun samu taimakon Allah. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka a cikin tausayinsa ya tausaya mana. Allah muke roƙo ya sauwaƙa mana. Don haka ya ku bayan Allah, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato ita addu'a mukul ibada, ita ce ɓargon ibada. Yadda ka san mahimmancin ɓargo a cikin nama ko ɓargo a cikin jiki, haka addu'a take a rayuwar mai imani. Don haka mu dage wajen addu'a. Bal a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa addu'a ita ce ibada. Ita addu'a ita ce me? Ita ce ibada. So don haka muna ƙara gode wa Allah ta'ala da yi mu musulmi, kuma muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayukanmu muna musulmi masu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walillahi khaza'inus samawati wal ard. Mu sani taskokin arziki na sama, taskokin arziki na ƙasa duk na Allah ne, suna hannun Allah ne. Duk abin da ka tashi nema, kada ka nema wurin yalla baiwa ne, kar ka nema wurin alhajiwa ne, kar ka nema wurin ogawa ne, kar ki nema wurin wanci. Duk wanda ya tashi roƙon abu ya roƙi Allah. A wani hadisi, wa idza sa'alta fas'alillah. Manzon Allah yake koyar da almajirinsa Abdullahi dan Abbas, ya ce idan za ka yi roƙo ka roƙi wa? Yace ka roƙi Allah. Don haka mu dage, addu'a makami ne wanda wani baya iya ƙwace maka. Addu'a makami ne wanda wani baya iya raba ka da shi. Wannan Allah ya riga ya baka. Cikin dare ne, lokacin da aka yi azumi, da duk lokacin da dama ta samu, da lokacin saukar ruwa, mu roƙi Allah ta'ala. Wannan yanayi da muke fama da shi a Najeriya, za mu wayi gari Allah ta'ala ya yayi mana. Allah ya kawo mana sauƙi. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan arziki da kuke gani a bayan ƙasa, kama tun daga zinari Kama daga man fetur, arzikin noma, arzikin ruwa, arzikin kaza da arzikin kaza. Allah ya ce arzikinmu ne kuma ba zai kare ba. Mu muka zuba shi a bayan ƙasa kuma malahu min nafad. Allah ya ce ba zai kare ba. Wai wanda yake da arzikin da ba zai kare ba, saboda batar basira sai mutum ya bar shi je neman arziki a wajen wanda arzikin shi yana iya karewa. Wannan batar basira ne. Don haka in za ka nema, nema wurin Allah. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya azurta mu da abin da yake mafi alkhairi. An samu hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da za a samu na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da ainihin mutane a cikinku da aljanu a cikinku, gaba ɗaya ku taru, gaba ɗaya mutanen duniya, ƙamu fi sa'idin wahidin, ku taru a wuri ɗaya, ku taru a ina, a wani filin ƙasa guda ɗaya. Fasa'aluni, wannan ya ce ya Allah matsala ta gida ce, wannan ya ce mota nake so, wannan ya ce mata nake so, wannan ya ce dukiya nake so, wannan ya ce kaza nake so. Kowa ya faɗa abin da zai faɗa kuma a lokaci ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ce fa hadaitu kulla wahidin mas'alatahu, kowa in damƙa masa abin da ya nema. Duk abin da ka san zaka iya tunowa a lokacin ka tuno ka roƙi Allah. Duk abin da na san zan iya tunawa in tuno in roƙi Allah. Allah ta'ala ya ce in ba kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ya ce wannan ba zai rage abin da ke wurina ba. Illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai yadda ka san allura za ta rage idan an shigar da ita cikin teku. Idan aka ɗauki allura aka tsoma a cikin teku, me za ta rage? Kai ko a cikin bokiti me za ta rage? To yadda ka san allura a teku babu abin da za ta rage. Jama'a, haka nan idan Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya ba zai rage komi ba cikin abin da Allah yake da shi. Ashe kaga abin da ke wurin Allah ba wato ba ya da iyaka. Kenan idan mun gane wannan, za mu saki kowa mu kama Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu saki kowa mu tunkari Allah. Wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, dole komi kaga ya faru da bayi akwai dalili. Idan mun yi wani laifi sai Allah ya jarabce mu da wata jarabtawa, to sai mu koma gaban Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙo da tadarru'i da kuka da neman Allah ta'ala ya yi mana, da neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita. Don haka muna roƙon Allah halin da muka shiga a Najeriya, Allah ta'ala ya kawo mana mafita. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا عباد الله أن الإنسان ضعيف بذاته، عاجز عن تحقيق الخير والشر لنفسه إلا بالله تبارك وتعالى. يقول جل شانه: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. ويقول تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء مخ العبادة. وفي رواية: الدعاء هو العبادة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: ولله خزائن السماوات والأرض. وقال جل شأنه: إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. يقول صلى الله عليه وسلم: وقال الله تبارك وتعالى: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر.